Barka da warhaka. A yau za mu koya muku yadda za ka samu $25 duk wani posting da za ka yi ta cikin wannan website ɗin. Kada ku manta, za mu koya muku yadda za ku samu $25 any posting. Da haka kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. To kai tsaye ka shigo cikin wannan website ɗin, gashi nan mai suna kamar haka. Kun ga gashi nan suna www.grammarly.com. Okay. Idan ka shigo cikin website ɗin, sai ka yo ƙasa. Kun kalli website ɗin, to sai ka yo ƙasa, ka yi ƙasa. Ka can ƙarshe sai ya zoom in. Kawai yanzu ko na yi zoom in tunda ina amfani da Android ne. Kun ga gashi nan wani guri an rubuta affiliate, affiliate. To wannan affiliate ɗin nan za ku danna, domin cewa yadda ma za ka yi rijista ka fara samun kuɗin, to dole sai ka sani. Yanzu kun gani gashi nan a gurin kamfani ɗin nan, sai ka shiga affiliate, sai ka danna. Yanzu sai ka shiga gashi nan affiliate. To wannan shine affiliate ɗin. Kun kalla yanzu abin da suke faɗa: sign up under 60 seconds. Za ka yi sign up aƙalla ƙasa da minti 1, wato second 60. Sai kuma za su biya ka $25 any posting idan ka yi, in dai sun yi receiving ɗinsa. In dai suka yi posting kuma suka tabbatar posting ɗin naka yayi ma'ana, suka karɓa, za su biya ka $25. Ok, to kai tsaye sai ka shiga nan gurin inda aka rubuta become an affiliate, become an affiliate. Ok, to kai tsaye ka danna. Idan ka shiga cikin nan, to a nan ne za ka yi rijista. Daga nan kuma sai ka fara cin wannan garaɓasar. Da haka Kanawa, aiki ya same ku, ga aiki ya same ku, gashi nan har ka samun kuɗi ta samu. Duk posting da za ka yi za su biya ka $25. Da haka yanzu bacci ya ƙare, matasa a tashi. Harkar kuma soyayya da wani ana ɓata lokaci gun 'yan mata ta ƙare. Mutum ya zo ya nemi kuɗi kafin lokacinsa ya ƙare. Ba ka je ka dinga yi mata ƙarya ba kawai malam, kawai malam ka nemi kuɗi. Kun ga za su biya ka $25. Yanzu dai abin har yanzu bai buɗe ba, ku yi haƙuri, service ɗin ya da problem. Ok, kun ga yanzu ya riga ya buɗe. To nan firstly inda aka rubuta company name, gashi nan gurin an rubuta company name. Ok, sai ka samu sunan wani kamfaninka wanda kake buƙata, ko sunanka ko su wani suna wanda ka ga ya dace ka sa, sai ka sa a gurin wanda shine zai zama kawar sunan kamfaninka. Ok, sai address one address. To adireshin farko sai ka samu address ɗinka, kawar misali idan kai ɗan Kano ne, sai ka rubuta kawar Gwale Local Government, ka sa sunan unguwarku. Sai kuma address na biyu, ka sa sunan unguwarku da kuma kusa da inda kake, inda cewa idan za su biya ka kuɗi, za su biya ka su san wa za su biya. Idan kamfani yana so ya biya ka kuɗi, zai ba ka kuɗi ne alhali ya san ka. Kamfani ba zai biya ka kuɗi ba alhali bai san waye yake kasuwanci da shi ba. Dole sai ya san kai wane ne, shin kana da rijista, shin ina ne unguwarku, ina ne garinku tukunna zai biya ka kuɗi. City, sai ka sa sunan cityn ku. Misali idan kana Kano, ka sa Kano State. Idan kana Jigawa, ka sa Jigawa. Country, sai ka sa sunan ƙasarku. Misali sai in sa Nigeria kenan. Sai kuma state, sai ka sa sunan state ɗinku, Kano, Kaduna, Anambra, ko ina sai ka sa. Zip code kuma shine, na san wasu ba su san me zip code ba, amma wasu sun sani. To idan kana so ka san zip code ɗin unguwarku ko garinku, to kai tsaye ka je cikin Google ka rubuta zip code, zip code Kano. Yanzu kuma misali kawar Kano. Kun kalla gashi nan sun bani zip code. Endu gashi nan, Aminu Kano Road 700231 BUK. Gashi nan sun bani zip code. To sai ka kwafe shi. Kun gashi nan ga gurin kwafi ne, sai ka kwafa. To kana kwafasa shikenan. To wannan shi ta nan ake gane mutum ya gano zip code ɗin garinsu ko unguwarsu. Ok.
To, sai kuma phone number, sai ka sa wayarka. Sai email address, sai ka sa email address ɗinka. Sai password, ka sa password ɗinka, ka sa confirm password. Sai name, ka sa sunanka na farko. Last name, ka sa sunanka na biyu. Sai title, sai ka sa title ɗin posting ɗin da kake so ka yi, ma'ana kana so ka yi posting ne akan kasuwanci, sai ka duk abin da ya dace maka na title ɗin, ma'ana na taken rubutunka, sai ka rubuta. To, sai website. Na san website shine zai dan ba wasu wahala, ba kowa suke da yake da ba kowa suke da ba kowa yake da website ba. To, yanda za ka yi abin very simple, to ka je ka buɗe Blogger. Na san wasu ba su san yadda ake buɗe Blogger ba, to za mu koya mutane yadda ake buɗe Blogger. To idan ka da Blogger, to kai tsaye kai copying Blogger ka ka sa a gurin, za su karɓa shi, ba problem. Tukunna sai ka zo nan gurin, sai ka mai good, nan ma ka masa good. To, kana yin good, sai ka danna sign up. To, kana yin sign up, to tun gurin buɗewa za su biya ka 20 percentage. Tukunna za su baka gurin tsare-tsare inda za ka yi rubutu. To, duk kai rubutu inda suka karɓa, za su biya ka $25. To, wannan garaɓasa ce wadda ta samu wadda ni na gwada kuma yi tana amfani. To, da haka nake so in nuna ma 'yan uwana su ma zuwa su shigo su ma a dama da su. Da haka mun gode. Kada ku manta dai ku danna subscribing, sannan za ku iya tura wasu domin su ƙaru, domin ita aka ce idan aka samu harka wadda da ce ni ma na yi baƙin ciki da ni ma ban nuna muku ba. Amma to da haka kuma kada ku nuna baƙin ciki kawai, idan ka samu ka nuna wa ɗan uwanka shi ma ya samu. Mun gode.